Turƙashi, wannan fa shi ake kira da ana wata ga wata. Bayan sanarwar da ta fita cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da yafiyar masu laifi 175 a jiya 29 ga watan Oktoba nan da muke ciki. Shugaban ya zauna bayan ƙorafi da ya fuskanta daga ɓangarori daban-daban na al'ummar ƙasar Najeriya, cewa mutane da yawa da aka amince da wannan yafiyar tasu ba su cancanta ba, wasu ana ganin cewa siyasa ne, wasu ana ganin cewa saboda ƙarfin iko da suke da shi ne da kuma ƙarfin arzikinsu. So shugaban ya zauna ya duba mutanen da aka yi wa yafiya, ya rage sunayensu daga 175 zuwa 116, a inda ya raba su ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko su ne mutane 15 da aka yafe musu, sannan kuma aka goge musu taban laifuka, har ma aka dawo musu da wasu 'yancika da suka kasance suka rasa game da wannan laifin da aka kama su da. Sai kuma ɓangare na biyu su ne mutane 15 da aka yafewa, amma kuma wannan taban laifin yana tare da su. Wannan su ne ɓangare na uku, mutane 86 wanda kowa yake magana a kanta. Maryam Sanda ta faɗo cikin waɗannan mutane 86 wanda aka rage wa wa'adin zamansu, wanda yafiyar tasu ta zo ne ta yanayin rage musu wa'adin zamansu a gidan yari, a inda aka sauya mata hukuncin nata daga kisa zuwa rage mata wa'adi na shekara 12 a gidan yari. To al'umma, menene ra'ayinku game da wannan? Ku faɗa mana a comment section.